Bayanai na tabbatar mana da cewa an gudanar da zaman ne cikin wannan daren ranar Asabar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nemi 'yan tsohuwar APC da su bashi sunayen mutane uku domin zaɓar guda daga ciki. Sunayen da suka bayar bayan kammala ganawa a ƙarƙashin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje su ne Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum da Honorable Murtala Sule Garo da Honorable Rabiu Suleiman Bichi. Rurum ya fito ne daga shiyar Kano ta Kudu, yayin da Honorable Murtala da Injiniya Rabiu Suleiman Bichi suka fito daga yankin Kano ta Arewa. Daga cikin muƙaman da suka riƙe na siyasa, Murtala Sule Garo tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda ya wa APC takarar mataimakin gwamna a zaɓen da ya gabata, yayin da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum tsohon kansila ne kuma tsohon kakakin majalisar dokokin Kano karo biyu, yayin da yanzu haka yake dan majalisar tarayya na Kibiya da Bunkure karo biyu, kuma yake shugaban kwamitin kula da sojojin sama na Najeriya. Injiniya Rabiu Suleiman Bichi kuwa tsohon sakataren gwamnatin Kano ne karo biyu, kuma shugaban hukumar tafkin haɗe da jama'ar a yanzu. Majiyoyi sun bayyana cewa yayin da Kano ta Kudu suka haɗu wuri guda domin neman buƙatar dole sai kujerar ta je yankin su saboda rashin kujerar gwamna ko mataimakin gwamnan tun bayan dawowar wannan mulkin demokuraɗiyyar 1999, zuwa kowane lokaci daga yanzu Gwamna Abba na iya ɗaukar mataimakin gwamna, wanda hakan zai ƙara haska ƙiblar siyasar Kano a wannan babbar kakar da ake hari ta 2027. Daga cikin wanda suka shaida zaman a wannan dare akwai tsohon sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji da Sanata Kawu Sumaila da Honorable Alhassan Ado Doguwa da Nasiru Aliyu Koki da sauran dattawan jam'iyyar APC da dama. Wa kuke wa fatan dafe kujerar mataimakin gwamnan Kano a yanzu?
Ina farin ciki da dukkanin irin abubuwa da suke faruwa wanda ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan abu yana mana kyau, yana mana daɗi yadda al'ummar jihar Kano suke yabawa da dukkanin aikace-aikacen da yake, da kuma duk inda ya je za ka ga dubin dubatan mutane sun fito suna mai fatan alheri. To mu wannan abin ya fi burge mu, da kuma yadda al'umma suke gamsu cewa wannan ita ce gwamnati, gwamnatin al'umma, gwamnatin da suka zaɓa kuma suke kare kimarta. So gaskiya abin yana mana daɗi ƙwarai da gaske. Muna godiya ga Allah a hakan. Kuma shekara ta 2027 mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai maimaita kujera cikin ƙudurar Allah, zai maimaita kujera cikin sauƙi. Dukkanin waɗanda suke ganin sai da su za a yi, yanzu insha Allah abubuwa sun canza. Al'ummar jihar Kano sun gamsu, za su fito maza da mata, dattawa da tsofaffin 'yan fansho da kansiloli da ma'aikatan gwamnati, kowa zai fito domin a kare kima ta jihar Kano, domin zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf daidai yake da kare kima jihar Kano.
Idan ka faɗa haka, Nura Bakonkwashe, wasu suna ganin cewar duk waɗannan abubuwan da kuke faɗa kamar lissafin naku bai cika ba, ba lalle gwamna ya ƙara maimaitawa a 2027 ba, saboda haɗakar da aka samu tsakanin Gawuna da Kwankwaso da wasu da ake ganin jigajigai ne a siyasar jam'iyyar APC suka koma jam'iyyar ADC. Ba ka gani ba ƙalubale ba ne a gare ku?
A'a, ba wani ƙalubale. Ai ƙalubale ƙwaya ɗaya ne dama, zaman mu a cikin jam'iyyar NNPP. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya hango wannan matsalar, sannan kuma aka magance ta. Yanzu mun fita mun dawo cikin jam'iyyar APC. Kaga ba mu da wani ƙalubale. Shi kuma dama Gawuna, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya saba kada shi, in ma shi za su tsayar, in ma wani za su tsayar ba shi ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a tsaye yake yanzu akan kafafuwansa, sannan mu muna dafa masa domin mu kare kimarsa da martabarsa domin ya maimaita gwamnati. To saboda haka dan wai an ce an haɗe da mai girma jagora da kuma Nasiru Iso Gawuna, wannan ba wani sabon labari ba ne, domin idan ka kalli har yanzu shi Gawunan bai gamsu da tsarin jagoran ba, domin ya ƙi da ya sa jar hula, shi ma gani yake gidansa ne na musamman aka zo aka haɗu da jagora domin za su yi siyasa da mutanen Gawuna da mutanen jagora.
Amma idan ta me yasa zaka ce haɗuwa aka yi tsakanin siyasar gidan Gawuna da ta Kwankwaso bayan shi yanzu yana ganin cewar ya miƙa wulayarsa ga Kwankwaso a matsayin jagoran da zai ci gaba da jagorantar tafiyar siyasar sa?
A'a, ba wilaya ce mika ba. Ai inda a ce wilaya ce mika, zaka ga ya ce a ranar da ya je gidan oga a ranar za a sa mai jar hula. Amma.
Saboda wayo, saboda dabara, saboda nunawa bai yarda da tsarin ba. Kuma na tabbata duk mutumin da yake sa jar hula ba zai zaɓi Gawuna ba a matsayinsa wanda yake da baƙar hula, kuma bai gamsu ma da tsarin batun da yake wai amana a zuciya take, ba sai an sa jar hula.
Amma misali idan ka faɗa haka, baka ganin cewar shi da kansa Kwankwaso ya ce akwai 'yan aƙidar Kwankwasiya amma waɗanda ba sa sa jar hula, lalle ba ya zama dole sai shi Gawunan ya sa jar hula kenan ko me?
A'a, ai wanda oga yake nufi su ne na can ƙasa, ba mutanen da suka zamanto sun yi shura a duniya ba, an san su, waɗanda suke wato manyan mutane, public figure. Shi a matsayinsa Gawuna wanda ya yi takarar gwamna, matuƙar bai sa jar hula ba, kaga bai gamsu ma da tsarin gogan ba. So saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya saba ka da Gawuna. Wani Gawuna ba wani wahala ba ne, domin mazaɓar sama da ni da shi duk mazaɓa ɗaya muke da shi, yana Gawuna ina Gama, kuma Gawuna ma baya iya ci bana sana ya zo ya ci mazaɓar Gama, ya tafi Gogoro, ya tafi Ƙaura Goje, ya je Tudun Murtala, ya ci Hotoron Kudu, Hotoron Arewa.
Idan amma idan ka faɗa haka, mutumin da ya samu sama da ƙuri'a 800,000 sai da ƙyar kuka sha, sannan zaka iya cewa zaka ce wai mutum baya cin ƙuri'u ko kuma baya cin
ƙuri'u? Shi wannan ƙuri'u da ake faɗa Gawuna ya samu rubutu ne, ma'ana a takarda suke, amma tantagaryar ƙuri'a Gawuna lokacin da ake wannan zaɓen ba ta wuce ƙuri'a 110,000 ba, ta yi wutar duniya ta kai da 20. Zan yi amfani da wannan dama mu kuma gode wa Allah, mu gode wa jam'iyyar APC. Mun samu labarin cewa ko kuma muna jin kishin kishin cewa babu automatic ticket, musamman abin da ya shafi 'yan majalisun tarayya. Mu musamman karamar hukumar Nasarawa mun kagu, mun damu, sai muka ji wannan abu kuma cewa muka ji kishin kishin babu automatic ticket. To ko ma akwai automatic ticket a shi zaɓen, a wannan zaɓe da za a yi, to muna roƙo cewa a cire ƙaramar hukumar Nasarawa ita, kar a sa ta a automatic ticket, domin wanda yake kai ya gaza, wanda yake kai ba zai iya ba.
Kamar ya wanda yake kai ya gaza, kuma kuna jam'iyya ɗaya, shi ma ya yi halacci ya biyo gwamna cikin jam'iyyar APC din?
To ai ra'ayi ne, kowa yana da nasa ra'ayi. Mu buƙatar mu mai girma gwamna ya ɗauko wani a cikin mutane waɗanda suke cikin ƙaramar hukumar domin a canja da shi. Wannan ra'ayi na.
Amma me yasa za ka ce baya yin wani aikin a zo a gani, bayan gashi wasu sun yi imani cewar yana yin ayyukan a zo a gani, musamman a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa ne?
Akwai waɗanda suka fi shi jajircewa, waɗanda suka fi shi aiki, waɗanda suka fi shi gogewa.
Su wane ne suka fi shi gogewa a ƙaramar hukumar Nasarawa din idan ka ɗauki?
Yanzu misali idan ka ɗauki Ɗan Sani, Ɗan Sani ɗan Hotoro ne, shi kuma wanda yake kai ɗan Tudun Wada ne. Kuma a lokacin da muna jam'iyyar NNPP an zaɓi ɗan majalisar jiha a Tudun Wada, a Gama, ɗan majalisar tarayya a Tudun Wada. To yanzu kuma tunda Allah ya sa an dawo cikin jam'iyyar APC, muna fata za a wato za a tsaye da ɗan majalisar tarayya daga ɓangaren Hotoron Kudu muci ko Hotoron Arewa ko wannan dai ɓangare su ma domin su amfani wannan, domin lokacin da muka tsaye da namu sun zo sun taya mu biki, an zaɓa, aka zaɓi ɗan majalisar jiha, aka zaɓi na tarayya, kai hatta ciyaman na ƙaramar hukuma ɗan Ƙaura Goje ne. To wannan yanki Kano ta, ma'ana Nasarawa ta Kudu, ita ma muna da buƙata mu a matsayin mu na 'yan Nasarawa ta Arewa su ma su ɗanɗani roman demokaradiyya. Shi yasa muke fata a fitar mana da ɗan majalisa daga yankin Hotoron Kudu ko Hotoron Arewa, ma'ana shi Ɗan Sani ya fito, domin mutum ne wanda masoyin gwamna ne. Shekara ta 2023 ba a samu mutumin da ya yi billboard billboard da banner banner na da girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir.
Wani zai ce wai baka kishin yankinka kuma kana so a ɗauke kujera daga yankinka a kai wani yanki daban. Anya kuwa za a iya cewa kana kishin
Wato tsantsar kishi ne, idan wato tsantsar kishi ne yasa nake son a ɗauke ta daga nan domin a kai ta can. Ta iya yiwuwa shi wanda yake can zai zo ya mana aiki, domin mu a yankin mu in ka duba muna da matsalar hanya, muna da matsalar wato borehole, muna da matsaloli yan kan waɗanda ya kamata ɗan majalisa ya yi na tarayya, to amma ba a yi. Amma muna da yakinin idan shi wannan Ɗan Sani Allah ya taimake shi ya zama, to na tabbata dukkanin wannan matsaloli za su kau. Shi kuma wannan wanda yake kai yanzu, wato ai yayi mun gani abin da ya samu ala amfana, amma mu ba ma fatan a ƙara tsaye da shi, domin mun ya ishe mu, mun gaji da shi. So muke mu kawo sabo gadagal wanda zai taimaki mai girma gwamna, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki dukkanin 'yan siyasa da waɗanda ma ba sa siyasa. Wannan shine buƙatar mu, wannan shine fatan mu a wannan zaɓe na shekara ta